Na'am. Na'am, ɗaya kenan, ci gaba da tafi.
Sannan na biyu, akan ragowar ruwa ne da aka magana.
Na'am. Na'am.
Akwai wanda zaka ga ana donating, kamar ana ba da shi kyauta.
Na'am.
Kamar ana canjan jinsi na irin dabbobi haka, zaka ga mafi akasarin masu gona suna yin haka.
Na'am.
Sai su sa su yi barbara, wajen barbara sai a karɓi wannan Sai kuma a bayar kyauta, da wasu suna siyarwa.
ruwan. Na'am. Na'am.
Sannan haka ga wurin ɗan adam.
Na'am.
Shi ma ɗan adam akan yi wannan.
Na'am.
Sperm donation.
Na'am.
Mutane da yawa sukan je su ba da kyauta.
Na'am.
Ko kuma ma wasu su siyar.
Na'am.
Kuma sannan ta ɓangaren mata, su ma akan siyar da ruwan nono.
Na'am.
Ko kuma ma a mai da shi gari a rinka siyarwa ga iyayen da ba sa iya shayarwa.
Na'am.
Ina son na ji hukunce-hukunce.
Akan wayannan. A na'am. Ta huɗu kenan.
Kwarkwara.
Na'am.
Misali, kamar misali bawa kai. Yanzu idan mutum bawa ne, sai aka yanta shi, sannan yana da 'ya'ya wanda ya riga ya haifu.
A bauta.
A bauta. Su ma sun 'yantu ko kuwa ba shi da su?
Na'am. A tambaya ta farko, kamar yadda ka faɗa akan cewa ƙwarƙwara mutum mijinta ai wannan mai ita ya rasu za ta iya aure kamar mata. Ƙwarai kuwa, ai yana rasuwa ta zama ƴa, da ta zama ƴa duk abin da ƴa za ta yi za ta yi. Shi yasa ai ba za a ba da ita ɗin ba, ba za a gaje ta ba, za a yi komai ba. Wannan haihuwar da ta yi ta ƴanta ta. Wannan ta farko kenan. Ta biyu kuma, kamar yadda ka faɗa, wannan ruwan da manzo Allah ya hana a yi ɗin, wasu suna ɗauka a ɗauke shi a ba da shi kyauta, wasu su siyar. To siyarwa annabi ya hana, haramun ne, ba za a siyar ba na dabba, to balantana na ɗan adam, haramun ne. Sannan shi kansa musamman haramci kan haramci a ce an ciro ruwan maniyyi na mutum a sa a mahaifar wata ma daman mace, wannan wasu malaman sun tafi kai tsaye ma wannan zina ce. Ai akan mutum ma da baya haihuwa, a je shi da iyalinsa a ciri sperm ɗinsa a sa a iyalinsa, wasu akan wannan ma wasu har yanzu malamai ba su yarda da wannan ba, sun ce ba zai halatta ba, saboda yana ɗaya daga cikin wal yaghayyarunna khalqallah da Allah ya ce. Kuma shaidan yake cewa Allah, wallahi ya ubangijin ka ban dama sai na batar da bayi, sai na sa sun yi kaza, sun yi kaza, sai na sa sun dinga canja halitta Allah. Suka ce wannan canja halitta Allah ne. Saboda haka wasu sun tafi akan mutum da matarsa za a iya yi, wasu sun tafi ai ba ma za a yi ba, wannan ba za a yi ba. To kuma kaga wancan na nono ma ya shiga, tunda ruwa ne na maniyin dabba annabi ya hana a sayar, ina kuma ga ruwan nono na mutum a ɗauka a sayar da shi, haramun ne, ba za a siyar ba wannan, a ce donation ko wannan. Wayannan su ne guda uku na farko ko? Sai na ƙarshe, kamar yadda ka faɗa cewar bawa, ayin bawa ya haifi ƴaƴaye suna bayi, yana bawa bayi ne shi, ran ya ƴantu su ba su ƴantu ba, sai yadda aka ƴanta shi sai mai ƴancan bayan su ma ya ƴanta su. Ƙwarai kuwa. Na ita baiwar kowa wacce ita wannan wacce mijinta ya mutu, wadda a wannan shi mutumin na ubangijin nata da ya mutu ta, domin tana haihuwa ta ƴantu, ko yana da rai ba zai ba da ita ba, ba zai sai da ita ba, ta zama ƴa, amma zai iya sauƙe mata ya ce ta je ta auri wanda take so, sai ta istibra'i kawai ta ayu, shine waliyinta. In kuma baya nan ya rasu, ƴan uwansa wanda su ne ba su walace ta, in wa'ancan iyayenta da iso su a wajen su ba sa nan, amma domin yanzu ita ƴa ce ta ƴantu. Na'am.
Ita bauta.
Na'am.
Ta ina ake gadon ta, ta ɓangaren uwa?
Ko ta ɓangaren uba? Ta ɓangaren uwa suna cewa alwaladu tabi'un li ummihi fir riqi wa li abihi fid din. Ɗa yana bin uwarsa ne a bauta, yana bin kuma ubansa ne a addini. Yawwa, domin shi sa suke cewa kai ɗa in baka da kuɗin da za ka auri ƴa, ka yi haƙuri kar ka auri baiwa, ka bari sai ka samu kuɗi ka auri ƴa. Domin idan ka auro baiwa, duk ƴaƴan da ta haifa bayi ne. Me ita wannan baiwar ƴaƴansa ne, yadda zai zo ya ɗauke, yadda ita take ƴarsa, haka zai zo ya kwashe ƴaƴanka ya je ya sayar da su. Ƙwarai kuwa, shari'a ta bayar.
Idan mutum yana bawa.
Eh, yana bawa suka haɗu da baiwa.
Ya auri ƴa.
A.
Ƴaƴansa ba bayi ba ne?
A to ai daman ta ina?
Ma'ana shi mutum ne bawa. Matarsa kuma ba baiwa ba.
Ta ina to zai aure ya? A shi ne? A'a. Na. Na'am, alaikum salam. Ai ba zai yi ba. Na'am. To kai ma guda uku sun fita ko? Tambayoyin kenan. Na'am, bismillah.
Tambaya ta farko.
Na.
Kamar zancen imani.
Eh. Afuwa, afuwa, akwai ta yadda Baba Ali kake faɗa Ta waje ɗaya kamar da suke faɗa ta inda wato baiwa ya bawa zai aure ta inda ita ta makkana kanta gare shi, ta yadda ya aure ta. To shi ma a nan sun ka sharaɗai na yadda abin yanzu ban zan iya kawo wannan ba, na manta, zan tambaya ne ma sai in muka bayani. Na.
Mutum ne ya sami wato kuɗi.
Na.
Ya samu kuɗi.
Na.
Ya shiga kasuwanci.
Na.
Amma ainihin kuɗin nan ba na halal ba ne.
Na.
Misalan kamar ko dakon giya yake.
Na.
Ko yana kawai gidan giya dawa.
Na.
Ko wani abu ne wanda ya kamata haka.
Na.
To yana cikin wannan, sai kuma bayan kuɗin sun taru sai ya tuba.
Na.
Sai ya daina.
Na.
Shin wayannan ainihin kuɗin da yake asasin su na wannan abun ne?
Na.
Dole sai ya tsariyar da su, ya fitar da su, ko kuma a wani taba taba na ba.
Alaihi al-islamu yajubbu ma qablahu. Ji manzo Allah ya ce musulunci ya share duk abin da yake bayan sa. Wanda aka ya to shi ma ya tsarkaka ba dai duke da to tare da shi. To wani abin da ya baya babu, yanzu ya shiga musulmi, ya zama tangaran.
A wani musulmi
A kace yanzu ya shigo musulunci, ya tuba, oh ya tuba daga, oh tuba yayi daga wancan aikin, a wancan kuɗin suna nan. Ta ai ba yadda za a yi haram ya zama halal dan an tuba. A yana daga tuba kuma inda haƙƙin wani ne aka ga sai an mai musu da haƙƙin su. Ai ba su halatta ba, na haram ne. Illa iyaka yanzu kaga wani malami ga ba zai ba da fatawar ice ya mai da kuɗi ba, sai da ce ko ya ta istighfari. To ni da ke almajiri ne, abin da zan ce, to ni ma zan ce ita istighfari kuma ko Allah ya gafarta masa, amma dai ni ban ga halaccin wannan kuɗin ba.
Wato malam, kamar fatawar da kun taɓa ba wa cancan kenan.
To na'am.
Ya yi dakon giya.
To na'am.
Tuba sai ya ci gaba da ayyukan
alheri da kuɗin. To kaga to shikenan, kaga shi da yake ya bashi wannan ga fatawa na alhajin jiriya ba. Ci gaba. Ni ba ni na bayar ba ko? Eh, bar abun bare gama. Eh, ko irin wannan ce?
Irin ta ce.
Na.
Allah ya kiyaye dai.
Amin, to ci gaba. To ai
Ce dai akwai wata giya da ake sayarwa a roba.
Ai dai kawai kuɗi ana shafka su shi akan gundarin kuɗin.
Ba kuɗin bane.
Na.
Akwai robobi da ake auna turaruka da su. Turaren maiƙo musamman kamar kwata ko rabin kwata. Akwai wata yar ƙaramar giya haka. Eh, ta roba. To mafi yawanci kaso 99 na wannan robobin da ake amfani da su robobin giya ne. Amma ana wanke su. To yaya amfani da waɗannan?
To shine kaga shi ba tambayar sa kenan ba. Wannan sabuwar tambaya ce kake.
Ya saboda zancen giya da
O saboda yau ba irin tasa bace, abin da nake so da mun sani kenan. Wannan wata sabuwar, in an wanke wai giyar daga cikin robar, ai amfani da robar? A shikenan. Ai ba da an wanke giyar ba, aka makwalba ce aka ɗauka aka zubar da giyar, ba za a ce bai halatta a zuba ruwa a cikin ta ba. Illa iyaka ya danganta da irin wankewar da za a yi da kuma tsantseni a cikin wanda zai yi wannan. Akwai wanda yake tsantsenin zai ce maka a bari mana, dole sai ita. Aka wata ma. Dole sai ita, ai ba dole sai ita ba. Ka kamar da malamai suke faɗa ne cewar tun daga sahabbai akwai sahabban da suke ganin cewar waje ne an shuka wato ciyawar da ake yin giya da ita, sai aka baje wajen an daina shuka wannan, a yi masallaci a wurin. Sai na ce wanda da ya masallaci a nan ma sai nema bulala. To ka gani, wasu kuma suna ganin a'a, ai tunda an kau da wancan, to shine ya danganta da tsantsenin mutum. Na'am Alhaji. Eh, zai karasa guda biyu, afwan, bismillah, shi ya fara ne.
Ta biyu ita ce a kamar dukkan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ga dukkan halitta.
Haka yake ƙwarai ko.
Duk wata halitta an yi umarce ta ta imani da shi.
Eh, sai ko.
To mu mutane mun yi imani da Annabi, Muna bin abubuwan da manzo Allah ya dora mana, mun anshi musulunci da sauransu.
Wallahi.
To su ma dabbobi sun yi imani da manzo Allah irin imanin da muka yi da shi? Kuma sannan in sun yi imani, yaya hisabin su zai zama ranar da tunda su ba littafin Allah da aka Qur'ani da aka turo su ma yana kansu?
Sallallahu alaihi wasallam. Ko kuwa?
Kuma hukunce hukuncen shi ya shafe su ko kuwa?
A wannan tambayar tana da muhimmanci saboda ƙara fito da darajar da kuma mu'ujizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shakka kamar yadda ka faɗa annabin kowa ne, annabin komai ne.
Kowaye, saboda ai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahmat nan lil alamin, alam wanda duk wani Allah ne, to annabi rahama ne gare shi, to kuma annabinsa ne. Kuma ya nuna game da gaba dabbobi, wannan ba shakka duk dabbobi sun imani da manzo Allah, sun imani da manzo Allah irin imani irin nasu da shi da annabi, kuma da ya san wannan. Kuma wani abu ya auku ta irin wannan an gani. Ai wata ran wani makiyayi kafiri ne, ya je ya yi kiwo, ya je ya yi farauta, sai ya farauto damo, ya yanka shi a yanke, ya feɗe, yana hannunsa, ya zo ya rataye, an kewaye annabi a Madina, ana ya zo ya leko yana kallo, ana faɗa manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi, Allah yana mazance ya aiko shi wajen halitta. Sai ya juyo ce Allah ne ya aiko ka? Ce Allah ne ya aiko ni, ni annabin Allah ne, kai imani ne. Sai ce ba zan imani da kai ba sai daman nan ya imani da kai. Ce ajiye shi. Ya ajiye. Manzo Allah ce ya babbu, ya kai damo, ce labbaika wa sa'adika ya rasulullah. Ce man ana, waye ni? Yace anta habibu rabbul alamin, kai ne masoyin ubangijin alam baki. A nan wannan mutum ya faɗi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Har yake ce ya rasulullahi ka bar ni ma sujada. Yace sujada bata halatta ga kowa ba sai ga Allah. Haka nan abu na biyu a gurguje, wata ran wani raƙumi, tsohon raƙumi ne, yana yin aiki a wajen wasu masu aiki. Wata ran ya ƙwace mai kama abinci, da ƙyar ya ƙwace kansa zai kashe shi, ya ɓalle abin da yake ciki. To a hanya ya bangajen mutane ba adadi, duk wanda ya yi kansa daman a bakacin ransa ne. Hayaniya ta so, manzo Allah ce wani raƙumi ne a haukace gashi nan. Manzo Allah ya tashi nufi raƙumi, ya ce ya Rasulullahi, ya babbance mutane ma ko sauraron su bai ba. Yana zuwa ya sunkuyi da kansa kafa annabi yana sumbanta. Manzo Allah ya ce ina masu raƙunan ku zo. Ya ce ya ka ƙara ku ne, ya tsufa tun da aka haife shi yake wurin ku, yake muku aiki, yana ɗaukan kaya, yana muku ban ruwa, yanzu ya tsufa, ya ji da kai wani da maƙocinka kuna shawarar gobe a yanka shi. Suka ce an yi haka ya Rasulullah. Ya ce to ku bar shi har sai sanda Allah ya karɓe shi. Wasu sahabbai suka ce ya Rasulullahi, raƙumin ne yake baka labari? Ce ƙwarai kuwa, yana ɗaya daga cikin wanda ya tsaya man ya yi raƙumi ne kuma ya imani da. Na uku a gurguje, wani mutum yana jeji yana kiwon dabbobi, sai ga kura tana zagaye tana so ta ɗauka shi, kuma ya ɓuya yana hilata, yana so ya make ta da wani sanda. Sai yake cewa idan dai da za ta taɓa mun akuya ta guda ɗaya, to ta san ko sai ta mutu, don wannan sandan na buga mata sai ta mutu. Tana kewa sai ce ka, amma dai wannan kura ba ta ma da wayo, ita take bullowa ta nan inda ma zan same ta. A zuciyarsa yake faɗa. Sai kawai ta buɗe baki ta ce ga babban mara wayo irin ka, ga annabi Allah ya aiko yana nan bayan gari, nan cikin gari yana shirya da mutane, kana nan kana nan dabbobi. Ya tsaya yana mamaki, ya ce kura ce take magana? Ya ce ƙwarai kuwa. Ta ce ƙwarai kuwa, annabi Allah ya aiko. Ta ce annabi Allah ya aiko, ka je ka imani da shi ko ka rabauta. Yace to in na tafi waye zai tsare min dabbobi? Ta ce ka je zan kare maka su. Ya tafi ya zo wajen manzo Allah ya kare zo, ya jigo ya jigo tsallako mutane, ya ce waye Muhammadu dan Abdullahi? Ya ce ga nan. Yace kaji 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 kaji, wata kura ce ce abin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wasu a wannan wajen sahabbai suke ta kura ce ta yi magana. Annabi sai ya ce ni ko na yi imani da Abubakar da Umaru. Wannan yana ɗaya daga falalar sai na Abubakar sai na Umar. Annabi da kansa ya ce ni ko na yi imani kura ta yi magana, sai na Abubakar ma yi imani, Umar ma yi imani. Ba kuma su suka faɗa ba, annabi ne ya faɗa. Ya imani da manzo Allah, ya kuma zai same ta lafiya lau, ta gama ce to na gama kare maka, tunda ka samu imani da annabi ka rabauta irin yadda muka rabauta. Kuma gaskiya ne, dabbobi ma annabi annabin su ne sallallahu alaihi wasallam. Isa wannan ma wato an tsara cikin wannan mahallin a lokaci mahallin ai magana ne da yawa wanda har zai kawo wani abu ya kara ga wani wanda yake makusancin annabi ma, kai ka san ba shi da imani, ba shi da imani. Na'am, na'am.
Muna yin salati.
Na'am.
Galibi mukan roƙi Allah ya wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma salatin nan muna haɗa da alayensa. Wa ala ali. Alayen nan nasa ana ya tsaya ne akan su wa'ancan alaye guda uku Ko ya gangaro har shurafa bayan Allah da muke tare da su a yanzu, wannan salatin su ma suna cikin alayensa, yana salatin yana
Yana shafar su ƙwarai da gaske kuwa. Salatin da za a yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tambaya da cewa salatin da ake a cewa ali da alayen manzo Allah ya haɗo alayen manzo Allah sai na wancan zamanin sa, ko har yanzu har ila yawmul qiyamati, duk wanda yake jinin manzo Allah ne ya shiga wannan. Kuma manzo Allah ne ya faɗa ya ce ayi a haɗa da alayensa, kar ku yi min salati yankakkiya. Suka ce wacce ce yankakkiya? Rasulullahi ce wanda ba haɗa da alayena ba. Alayen manzo Allah ko ala Jafar, ala Aqilun, ala Aliyun, ala Abbas. Wannan su ne alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, banda ba matansa ba. Wannan su ne sharifai banda matansa ba. Ahlul Baiti ba ne matansa, ahalin gidansa ne, amma ba ahlul baitinsa ne na alayensa ba. Wasu suna kasa bambance wannan. Ayoyi sun zo da Allah ya dinga magana akan matayen annabi. Ya nisa annabi lastunna ka ahadun minan nisa'i in taqaitum wala tabkhadna bil qawli. Ya ɗauko irgo har ya zo man yaqru ko man yaqru min kunna lillahi wa rasulihi wa ta'amal salihan nutiha ajraha marratayn wa atanna laha rizqan. Har ya zo ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirukum tadhira. Wannan duk da matan annabi ake. To wani sai yake zata a to ai wannan na ji wani na faɗa ma, dan me za a ce mata manzo Allah ba Ahlul Baiti ba ne bayan ga abin da Allah ya jero ya faɗa? To annabi ne ya faɗa haka. Domin da wannan ayar ta sauka manzo Allah ya faɗa wannan, manzo Allah da ta sauka inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti da Allah ya faɗa. To manzo Allah da wannan aya ta sauka bayan duk wannan maganganun Allah ya yi magana ne akan matan manzo Allah, manzo Allah ya zo ya ce a kira masa Ali, a kira Sayyidatina Fatima, a kira Hassan, a kira Hussein. Aka kira su, ya haɗa su, ya ɗauko bargon sai lulluɓa, ya ce Allahumma ha'ula'i Ahlul Baiti. Ya ce Allah wa'annan su ne ahalin gidana, ka tsare su daga wuta kamar yadda na rufe su da bargon nan. Aka dinga jin bangon ɗaki da ƙofofi suna cewa amin amin amin. Manzala ne ya haka sallallahu alaihi wasallam. Manzala da ya wannan ya tashi ya je gidan Abbas ya ce ka haɗa min iyalinka. Ya haɗa su har yake cewa tazahamu kuma tsatsa tazahamu suna matsatsa. Abbas ya ce har na kai juhudi muna jin zafin matsatsar da muka yi. Sannan manzala ya ce farruju an ku buɗa mu. Suna buɗa ya shiga tsakiya. Ya ce Allahumma wannan ma ahalin gidana ne, ka tsare su daga wuta yadda na tsare su da wannan. Ɗaya daga cikin mata manzala tana nan za ta shigo, ya ce makaniki tsaya a nan. Sai kuwa wannan akwai karatu da yawa a ciki, akwai karatu da yawa. Manyan bayan Allah wanda suke masu nutsawa a cikin sanin Allah da manzala suka ce akwai fito da matsayin manzala. Me inda aka fito da matsayin manzala? Allah ya gama magana ya ce ya kawo duk maganar matan annabi, ya ce Ahlul Baiti, wayannan suna Ahlul Baiti, Allah yana so ya tsarkake ku Ahlul Baiti. Sun gama shiga Ahlul Baiti, annabi kuma ya fitar da su, ya isa ya fitar da su kuma Allah ya yarda. Eh ƙwarai kuwa, dan ka ɗauko siyakin ayar, Allah ya gama faɗan matan annabi, ya ce kuma inna ma yuridu la yuzhiba ankum ar-rijsa Ahlul Baiti. Annabi kuma ya fitar da su daga wannan ahalin baitin ba tare da wai kaskanta su aka yi ba. Ce wa anti alkhairi, ce kina kan wani alkhairi naki daban, ke mata annabi ce, kuma ba ahalinsa daban kuma. Wannan kuma ya nuna mana a wato wannan maganar afuwa ayi yan afuwa yan uwa, ina faɗaɗa amma irin wannan irin wato amfanin zaman namu kenan. Wataran irin wannan dan ka san matsayin wanda ya danganci annabi. Wani abu ya afku ga mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane ne kamar kowa a mutuntaka na mutum, amma ba wanda ya isa kai darajar su saboda manzo Allah. Amma wani abu ya faru na matan annabi, suna ganin sai manzo Allah yana fifita sai da tana Aisha wajen santa, ba wajen rabo na wani abu. Annabi bai taɓa yin abin da ba adalci ba. Suka dinga kai kawo ya za ta yi ne su abubuwan nan ya ishe su, har suka kama kafa da sai da tana Fatima. Yau manzo Allah magana akan ya rage wasu abubuwa na sai da tana Aisha ma. Manzo Allah ƙarshe ina gutsire kisoshin saboda kai inda nake so. Manzo Allah yake cewa da ita Fatima, kina son abin da nake so? Tace ya ce ki so Aisha. Ce na so ta. Suka ce wallahi ba za mu ƙara magana akan sayyidatina Aisha mu tura masa. To ita wannan sayyidatina Aisha da Annabi faɗi ta haka da sayyidatina Fatima din, wani abu ya afku da ita sayyidatina Aisha da sayyidatina Fatima din. Sayyidatina Aisha a matsayinta na matar Annabi sallallahu alaihi wasallam nan mutum ce, kuma ta gaya wa sayyidatina wata kalma ta cewar duk kusancinki da shi baki isa ki kwanta a bayansa ba, ni nake kwanta a bayansa saboda ni ce iyalinsa. Ta ga fuskar sayyidatina Fatima ta canja, ta tsuguna ƙasa ta kama ƙafa ta ce dan Allah ke mun abu, ce wallahi gashin ki yafi ni.
To dan a san yadda za a dinga kwatanta malam, abin da ya shafi annabi ba abu ne na wasa ba. Allah kiyaye. Amin. Na'am. Na'am.
Na ce malam, kamar dangane da kamar bincike ya sa mutum ya yi bincike, kamar ana magana kan sai da mani, an yi bincike an gano cewa an yi barbarar shanu tsakanin na gida da na waje. Har ta kai ta kawo akan bambance in aka sa an sa an yi an ci nasara, akan iya bambance. Yau za a ce in ka zo siye, za a ce maka kana son mani namiji ne ko mace, a sa maka a cikin dabbar ka ta haihu. Kai shi wannan wanda yake ciyar kuma yanzu an zo an ci gaba da shi ana sayarwa da sauransu, kuma ya zama to an sake faɗaɗa bincike, ana bambance saniyar da aka bar a saniyar da za a yi ta don nono ko saniyar da za a yi ta don ta ba da nama. Za a cikin irin wannan binciken, amma ana sa shi da sinadarin wani mani ko kuma wani jinsi na wani abu. Ya shi wannan wanda ya bincike yake kuma an jami'a tana sayar da wani abu?
Shi ainihin binciken da abin da ake yi, shi dai sai da maniyin, kaga gashi mun karanta hadisi bai inganta ba. Amma ya ai wannan binciken, ya wannan Shine na gane wai ya wannan matsayin wannan a shari'a, ci gaban da ya za a yi wanda yake binciken inda wannan saniyar za ta ba da nama ko za ta ba da nono, ai a wannan ban sani ba.
Wanda ya binciken. A ni abin da nake so.
Na'am.
Shi wanda ya binciken ya yi dan ya samu wata shahada, ya samu shahada.
Na'am.
Amma kuma ita kuma makaranta ta yi amfani da wannan dama an ruɓanya wannan abu, za a iya yanzu yana nan, nan da shekara 100 ma za a iya ci gaba da shi, kuma duk sanda ka zo ka ɗauka za ka iya zama.
Na fahimta.
Amma saboda ci gaban da ake ci, kai ka samu shahada, amma kuma yanzu an zo ana sayar da wani abu. Wai abin da nake
Shi wanda ya nemi shahada Ya samu shahada, eh.
ya samu shahada.
Me matsayin karatun da yi ko?
Eh, mai matsayin karatu ne, kuma saboda sayar da wannan zai iya samun shi ma.
Saboda sai da wannan abin da ake yi, saboda shi ne ya binciken, shi ne na ce wallahi ban sani ba, zan tambayi malamai. Amma ni ma ban sani ba, ban san halaccin wannan ko ba halaccin sa ba. Ba zan iya cewa halak ne ba, ba zan iya cewa ba halali ba ne. Alaikum salam. Eh, wannan malamai sun yi magana. Akwai wani malami a Misra, akwai wani malami a Misra har littafi yayi akan wannan na sai da jini. Ya halatta mutum ya sai da jininsa za a sa wani. Wasu malamai da yawa sun yi, kasan malamai sukan haɗu a fitar da fatawa abin da yake yanzu yake faruwa da baya faruwa, na cewar to ai jini ma naka na jikinka, ba wai haƙƙinka ne, naka ne kai ka sai da shi ba. Eh, kai kanka ai ba kai kake da kanka ba, Allah ne yake da kai. Yawa, to sai sun yi manganu da yawa, indai na a taimaka ne a ɗauka a bayar dan a ceto rai, suka ce ya halatta za a bayar dan a cece rai, domin duk wanda za a ɗauki jini a sa wanda za a yi sa ai cetonsa za a yi, saboda haka wannan ya halatta. Amma mafi kyau suka ce in har zai yiwu ba da kuɗin ba a yi, kaka ba da kuɗi. Dan shine har suka kai garin binciken wannan, suka kai na cewar mutum ya iya sai da kodarsa ɗaya, domin ɗaya ce mai aiki, ɗaya tana nan spare. Wannan ittifaqin suka ce bai halatta ba, saboda domin ba haƙƙinsa ba ne kawai ɗauka ya siyar dan yana son kuɗi wani abu domin dan jikinsa ne, ai ba haƙƙinsa ba ne. Allah ne ya yi shi, kuma Allah ne yake da cewar abin da zai a kansa. Eh, wallahu ta'ala alam. Na'am.
Game da baba da ya magana shi, kamar kwalba inda ake samun giya.
Na'am.
Kaga kamar yanzu mai da ake auna, ana auna su da
Eh, ana auna?
Wannan mai da ake auna, ana auna su da kwalba da giya.
Ah.
Ko shi ma saboda
Ai na bashi amsa. Amsar da na bashi ita ce ka ji ta. Allah ya kare mu, Allah ya riko da hannayen mu. Sauran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati.